Daɗe mai girma madugun ɗariƙar Kwankwasiya na duniya, ubanmu, kakanmu, shugaban ƙasar gobe da yardar Allah, Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, da mai girma zababben mataimakin gwamnan jihar Kano, Kwamar Aminu Abdulsalam Gwarzo, ɗan masanin Kwankwasiya, mai girma shugaban jam'iyyar NNPP na jihar Kano, Dr. Hashimu Suleiman Dungurawa, na kai daɗe, waɗannan jama'a da kake kallo a nan jama'a ne na jam'iyyar APC a da, wanda yanzu suka zo gabanka don ka sa musu hula ka wanke su. Gurin guda uku ne. Akwai mutanen Kubara ciko ƙaramar hukumar Madobi, akwai mutanen Ɗangwani group wanda suka taho ta ƙarƙashin Nura da Jamilu Batayya, akwai kuma sarkin yaƙin Kakyauren Yamma na da, Alhaji Mansur Buga. Yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, jagoran ƙaramar hukumar Madobi idan yana kusa ya hawo nan, Honorable Habibu Hassan El Yakubu, da shugaban jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar Madobi, NNPP na ƙaramar hukumar Madobi, sannan su ba mu sunayen waɗanda za su yi magana. Idan Dr. Ali Quraish ina kusa, hima ihugo. Dr. Ali Quraish, waɗanda suka dawo ɗan municipal ne, amma shi yaƙi suka dawo cikin jam'iyyar NNPP daga Kubaraci. Idan yana nan ya ƙaraso. Ina Habiba Hassan Elako? Yawa, ga shi nan Dakta Habiba Hassan Elako, ga shi nan su uku. Ga chairman nan na party na jam'iyya, yes. Ko kuma ne. Honorable, wa kuka ware don yayi magana a gurguje maza? Wa kuka ware? To, wanda za su yi magana inda za a karɓa su nawa ne? Dan Jummai na Mahida in yana kusa ya ƙaraso. Akwai Hajiya Hassana in tana kusa ta ƙaraso. Dan Jummai idan yawa. Dan Jummai na Mashida idan daga jam'iyya ka fara jawabi. Dan Jummai ka kira.
Dan Jummai Ibrahim na Mashida. Dan Jummai Ibrahim na Mashida.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. NNPP, NNPP, Kwankwasiya, Kwankwasiya, Nigeria, Nigeria, Kano fa, Kano fa. Allah Ubangiji ya tabbatar mana da amana a cikin wannan jami'a. Mai girma jagora, shugabannin jam'iyya, 'yan jam'iyya, muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya tara mu a wannan guri na fadar Kwankwasiya ta duk duniyar nan da muke da. Mai girma jagora, mun yi aiki ba dare ba rana daidai gwargwado. Mun tabbata aikin da ka ɗora mana na ƙwaƙulo mutane, mun yi daidai gwargwado, mun kawo waɗanda suka sawwaka a yanzu, duk da cewar akwai 'yan ragowa kaɗan da suka rage, dama ba su da yawa. Mai girma jagora, su ma suna nan tafi. A da ikon Allah, nan ba da daɗewa ba za mu kawo shugaban ka domin ka sa musu hula. Mai girma jagora, muna godiya a bisa jagorancinka da ɗariƙar da ka samu da adalcin da kake mana domin tabbatar da ci gaban jama'a a wannan ƙasa tamu, musamman ƙaramar hukumar Madobi da Najeriya.
Muna godiya, Allah ya sa a yi taro lafiya a gama lafiya. Na gode.
NNPP, sabuwar Najeriya, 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 Najeriya! Yarda Allah, Kano, Kano! Da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah, tsira da aminci Allah su tabbata ga manzo sallallahu alaihi wasallam. Mai girma jagoran mu na ɗariƙar Kwankwasiya na duniya baki ɗaya, mai girma deputy gwamna, mai girma shugaban jam'iyya, mai girma SA political, sauran manyan-manyan jagorori, sauran 'yan jam'iyya iri na, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ba zan cika ku da surutu ba, ina son yi amfani da wannan dama mi godiya ta musamman da mai girma jagora saboda ci gaban da ya kawo mana a Madobi, wanda tun da muke ba saba samun kamar sa ba. Yan Kubaraci, ku shaida ne, a cikin takaitaccen lokaci jagora da ɗan takararmu na gwamna a wannan lokaci, gwamna na yanzu, suka alkawarin za a yi mana gada a Kubaraci. An yi ko ba a yi ba? Titi yana nan ana ginawa, haka ne? A cikin headquarter karamar hukumar Madobi, wannan gwamnati tana nan tana kashe mana biliyoyin kuɗi na 5 km mai inganci, haka ne ko kuwa? Duk da haka, gwamnatin Kano ta ƙara ba mu kwangila ta shimfiɗa mana titi tun daga Kano har zuwa Ƙaraye, har zuwa Kwanar Ɗangora. Ana yi ko ba a yi? Idan zan kai dare ba zan iya ƙirga abubuwan alkhairi da Rabi'u Musa Kwankwaso ya samar mana ba. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya masa jagora, Allah ya riko da hannunsa. Sanadin haka ne ya sa mutane da yawa wanda suka rage, dama ba su da yawa, wanda suke jam'iyyun adawa suke ganin ya kamata su zo mu yi wannan tafiya da su. Muna son mu tabbatar musu daga yau wanda suka biyo mu, insha Allah za mu tabbatar da adalci da jagora ya koya mana. Muna fata Allah subhanahu wataala ya tare kowa nan lafiya, Allah mai gida lafiya. NNPP, Allah ya tabbatar mana da alkhairi.
Yawa, a tafa masa don Allah. Yanzu da tare kuma zai ce wani abu minti 2.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. NNPP, Najeriya, Allah ya ba wa Kwankwaso shugabancin Najeriya. Akwai mutane wayanda suke daga Kubaraci da Kundurin. Wayannan mutane mutane ne wanda muka taho da su, muke tafiya tuntuni da su, kuma sakamakon mu'amala ta yau da kullum da muke yi suka amince suka taho wannan tafiya, kuma tafiya ta saboda Allah, kuma tafiya ta amana. Domin abin da ya ba su mamaki, sai suka ce, "A'a, wai mu'amalar nan da kake mana dama haka Kwankwasiya take ne?" Na ce, "Ai ta wuce haka." Su ma kuma idan na ce ga abu da za a yi, sai su yi. Na ce, "To, inda kuna amana, ai ba can gurin ba naku bane, nan ne gurin ku, saboda haka ya kamata ku dawo." To yau gashi Allah ya taimake mu sun dawo, muna yi musu barka da zuwa, kuma muna fatan za a yi tafiya ta amana, za a yi kuma tafiya ta taimakon juna tsakaninmu da su. Da akwai ɗan Jimai Ibrahim ɗan gata, to ina ganin ko shi.
To muna godiya. A NNPP, Najeriya. To yanzu za mu tafi kai tsaye garin gurin wanda za a karɓa ɗan Jummai don ya yi magana, kuma jagora ya sa masa hula. Ɗan Jummai, bismillah. Ɗan gidan ɗan gata ne fa. Ɗan gata naka.
NNPP, Kwankwasiya. Babban abin da yake damu da ya zama cewa ba da ni aka zabgawa Abba Kabir ƙuri'a yake aikata wannan alkhairin ba, shine da dama ta a yau. A hakikanin gaskiya ina cikin nadama, ina cikin alhini da ya zama cewa ba da ƙuri'a ta da mutane muka zuba ake yi wa mutane wannan ayyukan alkhairin ba. A halin yanzu ni babu wani abu da zan iya cewa sai godiya bisa wannan lokaci da Allah ya nuna mana. Dan ni na roƙi jagora cewa ya bani mota ko da ƙwaya uku ne, yi ɗaya ta mace, ɗaya ta dattawa, ɗaya ta matasa, domin ni dai na ka jefa ni na gurin insha Allah. A Mai girma jagora, mu babu abin da za mu iya cewa sai godiya, domin tun muna yara haka muka taso muka ganka da mahaifinmu, kuma har Allah ya nufa ya koma ga Allah kuna tare. A saɓanin rayuwa da saɓanin yanayi na tafiya shine dalilin da ya sa muka ɗaga kafar dama ya muka zauna a tagun shi, tagun ɗin gurguwa ce. Mai girma jagora, za mu shigo cikin jam'iyya NNPP. Ni a matsayina na ɗan wajen Ibrahim ɗan gata Kundirin, ni na yi coordinator na ɗan majalisar da a yanzu ma ma'ajin jam'iyya ne tun da aka ƙirƙiri APC, kuma dukkan dai wa'annan matakan, kuma na yi SA har sau biyu a local government, amma dai duk gaba ɗaya sai na ga abin da duk ya zama wani kala. Saboda haka shine na ga cewa ya kamata, mai girma jagora, na san cewa tsarin Kwankwasiya ko rabon gado ake yi, ni ma sai an bani nawa. A mai girma jagora, za mu ci gaba da yin addu'a, kuma mun shigo cikin jam'iyya za mu ba da gudunmawa 100%, don ni na yi imani da Allah, kiran taro da na yi ba kira ne na taron jam'iyyar APC ba, kira ne na waye suka amince da tafiyar ɗan Jumai na Mashina a siyasance, domin mu zo mu gudu tare mu tsira tare. Abin da yake burge ni da jagora, yanda yake tiritiri da matasa, yanda yake ƙoƙarin ya gina na ƙasa wanda bai isa ba ya isa. Shi ne dalilin da ya sa abin da ya ɗauki hankali na gaskiya na ga komawa gida shine ya fi mun komai adalci. Saboda haka shine dalilin da ya sa abokan siyasa ta shi yasa na ce ku zo, ni ga yanda zan koma. Wasu a gefe suka rinka cewa ai a can ina da kaza, ina da kaza, ina da kaza, ina da kaza, can na tafi menene? Na ce can na tafi ina da Allah. A mai girma jagora, muna ta addu'a Allah Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ya yi da nufi, kuma muna miƙa godiya, a miƙa mana godiya wajen mai girma gwamna, ba don komai ba, irin katafariyar gada da ya je shimfiɗa mana wanda ya ke da ka je ko a makance ne sai ka wuce ta mai girma jagora wa sai ka dawo ba tare da mai girma jagora, muna godiya.
Yawa, muna godiya, ku tafa masa don Allah. Yawa, ina Hajiya na, bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ni suna na Hassana Bello Umar, amma inkiya ta Hajiyan Ali. Ni 'yar Kwankwasiya ce zalla dama. 'Yar Kwankwasiya ce ta gani da shi. Domin wani abu aka min ɗan kaɗan dama na riga na da baya, amma yanzu na riga na dawo gida, na gane gaskiya. Na dawo gida, na gane gaskiya, amma ne farin ciki ne muna yau gani ga Rabi'u Musa Kwankwaso, shugaban ƙasar Najeriya. In Allah ya so ya yarda. Na yi godiya ga Allah, yau ga ni gashi, ga ni a gabansa yau, wallahi na gode wa Allah. Na gode wa Allah, na gode wa jarori na duka. Jagororinmu na ƙaramin hukumar Madobi, musamman Sunusu Siraja Madobi, musamman Habiba Hassan Madobi, musamman Isiyaku Kubaraci Madobi, musamman shugaba jagora na Inuwar Dare kowa ya bika. Na gode wa Allah, na gode manzo sallallahu alaihi wasallam, na gode wa wani jagora na shi ma wannan.
Mun gode, ku tafa masa. Ranka ya daɗe. Harkar Madobi an karɓi mutum 163 a list, wannan wakilci ne suka hawo don su yi magana. Yanzu mutanen group ɗin Ɗangwani wanda suka zo ta ƙarƙashin Nura da shi da Jamilu Batayya, in suna kusa sai su zo su ba mu sunan mutum biyu ko uku waɗanda za su yi magana. Su shiga a hankali. Yau. Yawa, Nura Wakilin gidan Dangwani, in yana kusa sai ya hau sama.
Ya gaya ma gurin? Ya gaya ma
Wakilin gidan Dangwani.
Ya gaya ma wajen? Ya gaya maka gurin?
Mutum nawa ne za su yi magana? Yawa, ku nuna muku yadda za su shigo. Mutum nawa ne?
Ya gaya maka gurin da aka je?
Yawa.
Shi ke to, an gama da wannan kawai nuna da nake so, an gama sai ka wuce.
Nura, ya isa haka. Yawa. Nura, maza mazo. Ina? So waye zai magana? Waye zai fara magana?
Kwankwasiya, Kwankwasiya, amana, Najeriya, Najeriya, Kano, Kano. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mai girma jagora, shugaban ɗariƙar Kwankwasiya na duniya, mai girma mataimakin gwamnan jihar Kano, Comrade Aminu Abdulsalam, mai girma shugaban jam'iyya, ina mana sallama, salamu alaikum. Mai girma jagora, yau ga 'ya'yanka sun ƙara dawowa gurinka. An nuna mana fari, aka ce, an nuna mana baki, aka ce fari ne. Sai muka je muka bi wannan bakin. Da muka je sai muka ga baki ne didim. Yau ga mu mun sake dawowa gurinka, mai girma jagora, a gafarta wa 'ya'yanka, a gafarta wa 'ya'yanka.
Musa, zo ka yi magana ta minti 2 kai.
NNPP, Nigeria, Nigeria. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mai girma jagoran ɗariƙar Kwankwasiya na duniya, injiniya, sunana Inusa Ya'u Madobin Sumaila, wanda aka fi sani da ɗan gwanin Sumaila. Amma ina neman afuwa daga yau, maimakon ɗan gwanin Sumaila, ina neman jama'a su canza sunan da Kwankwason Sumaila. Daman mu Kwankwasiya gidanmu ce. Tsautsayi ne izo muna tafiya da gwani, muka bar gwanin muka bi ɗan gwani. Tsautsayi ne ko wani abu da ake kira ƙaddara. Yanzu kuma muka gane gaskiya gaskiya ce, muka baro ɗan gwanin muka dawo gurin gwanin domin a yi tafiya da mu ta amana. Ba mu ba, dukan wani matayi da yake Najeriya, in dai so ike a ci gaba, dole zai dawo cikin wannan ɗariƙar. Kasancewar mu mun zo daga Sumaila, mai girma jagora, mu 'yan Sumaila ne, amma ba ma cikin layin wayancan butulayen wa'anda kai musu riga, kai musu wando, daga ƙarshe suka koma suke wakiltar makarantarsu. Kuma insha Allahu Rabbi, alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a 2027 za a yi musu hukunci daidai da butulcin da suka yi wa mai girma jagora. Allah ya ƙara Kwankwasiya daraja da ɗaukaka. Allah ya yi wa jagoranmu shugabancin ƙasar Najeriya a 2027. Salamu alaikum.
Da ƙafarka wanda za ka ruga na gwamna Abba Jami'a, gwamnan da ake ta tafiya mai ba talaka ƙashin miya dare rana aiki yake, ku zo mu zan zaga. Deputy gwamna na gwamna ne Aminu Abba gaske ne fannin aiki a gwamna.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Yan uwa jama'ar wannan gida, sunana Mubarak Aminu Madobi Ismaila, amma ana kira na da Mai Daraja. Wannan suna ya samo asali ne tun tale-tale da muke wannan harka. To, wani abu ya shigo, saɓani ya zo, kamar yadda ɗan uwana ya yi jawabi, muka bar gwani Muka bar Gwani, muka tafi gun ɗan Gwani. Muka je gurin ɗan Gwani, muna ganin kamar siyasar mu za ta ci gaba, muna ganin kamar future ɗinmu zai ƙara wa hawa, to kuma abu sai ya kasance kullum siyasar mu sai dai ƙasa, sai dai ƙasa, sai dai ƙasa. To dama 'yan gida ne mu, gidan muka bari, kuma alhamdulillah yanzu mun gane gaskiya, mun dawo gurin ubanmu Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Gaskiya ba zan iya misalta farin cikin da yake cikin zuciyata ba. Na fi shekara 12 ina wannan harka a ƙaramar hukumar Sumaila, amma ban taɓa zuwa ga ni ga Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ba sai yau. Wai iya wannan ma daraja ce, iya wannan ma mutunci ne. Kwankwasiya, Kwankwasiya, amana, amana. Allah ya yi wa Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso shugabancin Najeriya. Allah ya maimaita wa Abba kujerarsa domin mu ci gaba da sharɓar roman dimokuraɗiyya a jihar Kano da ma Najeriya baki ɗaya. Jama'a, assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Usman Muhammad daga Kumbotso, mazaɓar Ɗanbare. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Kwarai da gaske yau ranar farin ciki ne a gare mu. Babu abin da za mu ce wa Allah sai godiya. Wato da mun daɗe muna makafi. Mun daɗe a cikin makafi. Wallahi tallahi, a wannan lamari, a wannan harka an cutar da mu. Amma yanzu alhamdulillahi haske ya zo, kuma insha Allah wannan haske muna tare da shi har yau tunani. Najeriya, Najeriya, Kano, Kano.
Sai wakilcin Dala.
Assalamu alaikum. Kwankwasiya, Kwankwasiya, amana, amana, Najeriya, Kano fa, Kano fa. A'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Mai magana Utbatu Bala Ahmad daga ƙaramar hukumar Dala. Mai girma jagora, ni duk abin da zan faɗa abokanan tafiya ta sun faɗa. Na farko ni afuwa zan nema a wajen mai girma jagora bisa laifin da muka yi. Mai girma jagora, a gafarta mana, ya mana. To jama'a, assalamu alaikum. A jaddada.
Adawar nan ga hadimi wajen oga. Oga kai ka gagara, ka fi dogara.
Yawwa.
Da uwa cikin dara a kyale ƴaƴa su gwagwarmaya ka ja ruga.
Kwankwasiya, amana, Najeriya, jajirtaccen jagora, Kwankwasiya, amana. Allah ya haɗa mu da 'ya'yan amana. Allah ya raba mu da maciya amana ko a ina suke. Yanzu ranka ya daɗe, da izininka za mu shiga ƙaramar hukumar Kumbotso. Kumbotso muna da group ya kai guda uku. Yanzu idan sun sauka, Mansur Buda zai hawo. Shugaban ƙaramar hukuma, wakilinsa shi ne mataimakin shugaban ƙaramar hukuma da sakataren mulki na gurin, su ya wakilta su yi wannan jinkirin, su ma za su hawo sama. Su zo a nan ga jagoran ƙaramar hukumar Kumbotso da kaɗan yara aka sai yana nan gurin, da kuma Hamza Buhari ba kwana. A Kumbotso muna son Abdullahi Karansi, wanda ya ɗau ɗawainiya na kaiwa da kawowa don Mansur Buda ya dawo wannan tafiyar, shi ma ya hawo sama nan. Abdullahi Karansi, Mansur Buda ya hawo.
Sakatare in ya zo da shi da mataimakin shugaban ƙaramar hukuma za su faɗi wakilai na ga sakataren local government, ga mataimakin shugaban ƙaramar hukuma. Yawa, ku hau. Sannan Mansur Buda gashi nan, idan suka hawo su za su faɗi wanda za su yi. Gurin uku ne. Zai magana.
Kai muke jira, sha neman mu sha kira, sannan na doka.
Yawa, sai Mansur Buda. Mansur Buda. Yau Idi Madi. Da chairman ɗin party, chairman ɗin party. Ya shi ne za a karɓa, shi ne angon. Kuma shi shigo, angon ne. Shi Mansur da Karansi ga su nan. Mansur da Karansi. Eh, shi ke nan, suka wasu za su faɗa mana wanda za su yi magana. Mansur, Karansi, Karansi is the leader. Is the leader. Karansi.
Kwankwasiya! Kwankwasiya! Najeriya! Najeriya! Kano! Kano! Muna godiya ga Allah da ya nuna mana wannan rana. Rana mai matuƙar tarihi wanda yau ƙaramar hukumar Kumbotso kwansu da kwarkwata su sun zo gidan jagora domin mu karɓi 'yan jam'iyyar APC sama da mutum 300. Muna godiya ga Allah da ya nuna mana wannan rana wanda jagoran mu na ɗariƙar Kwankwasiya, Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, sama da mutum 3,000, sama da mutum 3,000 a gaban jagora za a cire masu huluna a sa su. Kumbotso ta ɗinke kwanta da kwarkwatarta. Allah ya ƙara haɗa kawunan mu, mu ci gaba da cin zaɓen mu. Kowa ya san daman ƙaramar Kumbotso jam'iyya ce, lokacin gama ce ta jagora Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso. Ba mu taɓa faɗuwa zaɓe ba kullum a ƙaramar Kumbotso. Tun ƙarfe 12, ƙarfe 1 mun kawo ƙuri'u. Muna godiya ga Allah, Allah ya ba mu sa'a. Yadda kowa ya zo nan lafiya, Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala.
NNPP, sabuwar Najeriya, Najeriya, Kano, to Allah sa albarka. Kwankwasiya, Kwankwasiya, to Allah sa mana albarka. Wannan lokaci babban lokaci ne a gare mu na karɓar wannan bawan Allah wanda yake mun yi aiki da shi lokacin da ya yi aiki.
Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Ya yi aiki tare da ni lokacin dawo-dawo, kuma mun san mutanen da yake tare da su da sauransu. Dawowar shi zai daɗa mana ƙarfi a cikin tafiyarmu. Allah dai ya daɗa haɗa kayuwanmu, kuma da Allah muna roƙo cewa kowa ma ya je ya buɗe ƙofarsa, duk wani wanda yake so zai dawo ya kawo mana sunansa, in Allah ya da za a karɓe shi shi ba haka. Kwankwasiya amana ba ka saka da alheri.
Muna godiya ga Ubangiji Subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai da ya kawo wannan rana mai albarka gaban jagoran ɗariƙar Kwankwasiya da cewa injiniya da jami'a da mu. Muna godiya kan wani girma da ke jama'ar tarayyar Najeriya da Afirka da baki ɗaya. Saboda haka zai wani tarihi ne zai iya Kwankwasiya dama dai wannan Alhaji Mansur Buda ba bako wanda gunkin gidan jagora kuma dama ɗan mai gidan ne da mu shi gaba ɗaya. Wani aka ce sa da san ba ɗan kwanan layi duk layi mai duhu to shi yi fa Allah ya gashi Allah ya dawo shi cikin aljanna gaskiya. Saboda haka mai gidan jagora mai neman afuwa dangane da abin da fara baya. Kwankwasiya, Kwankwasiya, Najeriya, Najeriya.
Ko ba je Kano, Kano, ƙaramar hukumar Kumbotso. Ina godiya da Allah kuma jama'a zama da
Abubakar Bala yana kusa ya zo yi bayani. Sakataren PDP na ƙarfi.
Kwankwasiya! Kwankwasiya! Najeriya! Najeriya! Kano! Allah ya ba mu nasara. Mai girma jagora na Kwankwasiya Najeriya da ƙasa baki ɗaya. Ya Excellency Deputy Gwamna, shugaban jam'iyya Dungurawa, mai ba gwamna shawara da sauran jama'a, assalamu alaikum. A yau rana ce ta farin ciki kuma rana mai tarihi, wadda wannan aboki namu wanda muka sha gwagwarmaya tun 1999 da shi a harkar nan, wani ɗan tsautsayi ya sa ya ɗan kauce, yanzu ya dawo daidai. Muna godiya da wannan haɗi da muka samu, mun yi haɗin kauri, mai girma jagora. Bayan haka kuma akwai tsofaffin kansiloli wanda mun yi kansil da su a da. Akwai Alhaji Badamasi, wanda shi ne yake wakiltar mutanen gidan Yawo Mai Gida gaba ɗaya, ya zo da jama'a sanan gurin. Akwai Malam Magaji Salawa, tsohon kansila ne shi ma, wanda mun yi kansil da shi, Allah ya dawo da shi wannan tafiya a daidai. Sannan muna da Alhaji Jamilu Dan Maliki, shi ma tsohon kansila ne, mai girma jagora. Duk a wannan tawaga baki ɗaya da sauran jama'a da wannan guri da shi jagoran mu kuma abokin tafiya Alhaji Mansur Guda, wanda ya zo tawaga sa gaba ɗaya nan guri. Allah ya ba mu nasara da fatan za ka sa masa hula a sa'a, mai girma jagora. Allah ya taimake mu. Assalamu alaikum.
A'a, Mansur ne na ƙarshe. Daga masu. Ai Mansur ne na ƙarshe.
Kwankwasiya, amana, amana. To mu ba dogon jawabi za mu ba. Mu mutanen gidan Ya'u Mai Gida zuwa ciki. Kuma muna tare da mai gida. Kuma mai gida ya fi mu sanin waye ne Ya'u Mai Gida zuwa ciki. Saboda haka mun dawo tafiyar nan 100%. Duk wani gudunmawa da ake nema za mu bayar. Mun ɗan tsinto mutanen mu, sauran su yi haƙuri. Saboda haka mun zo mun nuna kanmu za a yi tafiyar nan tare da mu ta amana. Ga jagororinmu, muna biyayya tare da su. Jama'a, assalamu alaikum.
Assalamu alaikum. Ni ne Honorable Magaji Alhassan Talawa, tsohon kamsila. Alhamdulillahi, mai girma jagora kuma shugaban ƙasar gobe da Rabi'u Musa Kwankwaso. Ka samu wakilai na gari a ƙaramar hukumar Kumbotso, Abubakar Bala da mai girma shugaban ƙaramar hukumar Kumbotso, Honorable Gali Basa. Sun yi aiki 100% a Talawa. Dama Talawa APC ba ci suke ba, zero muke karawa. Da kai an daina ƙara zero. Mun san yadda ake yi, dama Kwankwasiya tana da ƙarfi a Talawa. Tun da ya karo yake shekara 8 bai taɓa cin Talawa, muna ƙara zero. Kwankwaso bai taɓa cin Talawa, muna ƙara zero. Amma da kai insha Allah zero ya ƙare. Gaskiya da gaskiya ce insha Allah. Salamu alaikum. Da kai Allah ya ƙara ku.
Yau sai Jamilu an
NNPP, NNPP, Najeriya, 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 Kano, Kano, Kumbotso ba. Alhamdulillahi, a ni dai suna da mai su ɗan Maliki. Tsohon shugaban mazaɓa na ɗan Maliki West, kuma tsohon supervisor kansila na Ajiri a Kumbotso Local Government, kuma tsohon mai bawa shugaban ƙaramar hukumar shawara akan harkar siyasa a Kumbotso Local Government. Saboda haka a gurguje, a dalilin da ya sa muka ce mun ji mun gani za mu ci gaba da zama a cikin wannan tafiya ta Kwankwasiya shine a taƙaice irin adalcin da ke nuna mutane. To saboda haka wannan adalci, in Allah da ba ma da kanwa ka fara ban Allah yadda akwai sauran mutane wanda muke da su a lungu da saƙuna a ƙaramar hukumar Kumbotso. Insha Allah za mu je Za mu tattaro su, za mu ci gaba da gaya musu irin wato manufofi na tafiyar Kwankwasiya. Kuma da ƙarshe ina so in ƙara nuna wa Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso cewar mu masu biyayya ne, babu wani dalili da ya sa mu ƙi wannan tafiyar. Da fatan yadda aka fara lafiya, Allah sa gama lafiya.
Salamu alaikum jama'a. Godiya ta tabbata ga Allah, tsira da aminci su tabbata ga shugabanmu Annabi Muhammad. Godiya ga jagoran ɗariƙar Kwankwasiya ta duniya. Yau muna farin ciki, muna murna, muna jin daɗin ganawa da ubanmu, kakanmu, shugaban ɗariƙar Kwankwasiya. A matsayinmu na 'ya'yan diddigar jam'iyyar APC mazaɓar Ɗanbare a Kumbotso. Kowa ya san Halilu Maza shi ne jagora tsawon lokaci a Ɗanbare a APC. To yau APC babu a Ɗanbare. Ta ƙare, jagora ya dawo gurin ubansa. Mai girma ga jagoranmu, ubanmu, uban tafiya, Kyaure na Kumbotso. Alhaji Mansur muna ɗan kowa ya san Mansur, ɗan gidanka ne, jajirtacce ne, tsayayye ne. Amana ta tabbata a gare shi tamu, mu 'ya'yan jam'iyyar ANPP da muka da wannan jam'iyya mai albarka ta NPP. Muna cikinta, da izinin Allah za mu yi aiki tukuru muga cewar babu wani ɗan jam'iyyar APC a mazaɓata ta Kano. Dama ni ne jagora, to na dawo zan jagoranci wannan ɗariƙa ta Kwankwasiya. Amana, amana gare ka, amana gare ka. Allah ya tabbatar da alkhairi, Allah ya sa ka zama shugaban Najeriya nan da wani lokaci da izinin Allah. NNPP! NNPP! Najeriya! Najeriya! Kwankwasiya! Kwankwasiya!
A kawo mana na Basira mai ɗan karya, shi ma ya zo ya ce wani abu. Sauran gabas.
Assalamu alaikum. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبي الكريم. Sunana Alhaji Isa na Bature daga mazaɓar Na'iba Ilimu. NNPP!
Sabuwar Najeriya.
NNPP! Kwankwasiya! To dama wannan gidan ni gidana ne, kuma aka jawo babban jagoran ma'alimi mai su da ƙauyen yin. Idan uban tafiya ba zai manta ba, Allah ya ji kan Bature ya gafarta masa. Mu na sane shi uban tafiyan mu ne, kuma ba wanda muka sa gaba a jam'iyya a siyasa yanzu wanda ya wuce Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Allah ya danka Najeriya hannunsa. Sannan kuma mu ba ma siyasa yaudara. In ba ma yanka duk siyasa ka san ba ma yinka. Wanda ya san ya san haka ne. Wallahi wallahi da yau mun dawo da tafiyar iyalai da rayuwa. Alhamdulillah ta'ala. Sai mun ga Allah ya ba Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso Najeriya gaba ɗaya. A baya da ni akwai Sunusun Siraji Madugu, tsohon abokina ne. Ya san da kamar wanda ya da jikinsa. Kuma ba dan kai akwai bayani da yawa. Saboda wannan tafiyar tamu, da izinin Allah, da izinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai mun kai gaci. Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, Allah ya kara mana lafiya kuma Allah ya kara mana jagoranci. Abin da sa muke son ka muke yin sa a siyasa, duk wannan talaka wanda ɗansa ba zai iya karatu ko ya wani abu ya kai shi waje ba, Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso zai ɗauke ya kai shi, kuma ya ga cewa ya samu ilimi, ya riƙe yankin sai bauta wa yankin. Haka ake son jagoranci, ba wancan siyasa da muke ta yanta munafukai sun yawa ciki ba. To munafucin ya kare.
Idan ba su da izinin Allah. Jama'a, assalamu alaikum, an takai.
To, a tafawa na Basiru mai yan karya, sarkin dawa, jarumi, abokin tafiyar Kyauren Yamma, Mansur Guda. Oh, bismillah da Mansur.
Amana! Amana! To Allah ya sa mu gama lafiya. To ni a wannan gida a yau wannan rana ni ba karɓa ta za a yi ba. Daman can gidana ne. Wani na da na yi kaɗan na je hanya na gaba da nake na rauni. To kuma har yanzu raunin bai warke ba, na gaba bai warke ba. Sai na zo wajen mai maganin. Isa muka yi tare da kuma to ni ba gaskiya koma zan gidan ubana na usuli. Ba na manta ran da muka tare da ku za mu koma irin sa wajen da abin zuwa nemi waya ba, mun zage zage da su a waya. Na ce mai huɗu ban da shin amana. Kowa ya san tsakaninmu da Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso a baya. Na riƙe masa amana, ya taimake ni, mun taimake shi. In dai karamar hukumar Kumbotso ne, ƙarya mutum yake ce mu ba wani jama'a. Kuma daga yau duk inda ya sa gaba har bayan duniya ta je, Allah ya yarda mun makaucewa har bayan abada. Za mu tsaya da mana, za mu yi abin ma da ya fi da wajen aiki. To jama'a, salamu alaikum.
Yawa, muna godiya ƙwarai da gaske. Zan kai daɗe, taro ya kusa zuwa ƙarshe.
Kwankwasiya, Kwankwasiya, Najeriya, Kano, Kano. Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki. Tsira da aminci ya tabbata ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yau tarihi ya maimaita kansa. A yau ƙaramar hukumar Kumbotso, dama in an ce gabas, yamma, kudu, arewa, ga Alhaji Mansur Yusuf ya taho da sauran mafiya, Alhaji Isa na Basiru, dama aminan tafiyanmu ne, tare muke, uwarmu ne ubanmu ɗaya. Kuma a yau ina tabbatarwa da mai girma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso cewa ubanmu, jagoranmu, kuma shugaban ƙasar goben Allah ya yarda. Ina tabbatarwa da shugaban jam'iyyar NNPP Dugurawa cewa, ina tabbatarwa duka jama'ar jihar Kano cewa ba iya Kumbotso Kano kawai ba, Kano Santaral da muke da ƙuri'a 2,893,000, wanda in an haɗa ƙuri'ar Kano North 1,182,000.
In ka ɗauko ta Kano South, 1,518,000. Tamu ta Central ta ninka ta da South da ta North. To wannan ƙuri'un, ina tabbatar maka, mai goma jagora, zaɓen 2027 ta tabbata a 'yan muluniyar da ka nuna. Ka haifi ɗa na halas, mai girma zaɓaɓɓen gwamnan Kano yana ta ayyuka ba dare ba rana. Ka haifi ɗa na halas, deputy gwamna na jihar Kano, Kwamarar Aminu Abdulsalam, suna ta aiki ba dare ba rana. Ka haifi ciyamomin local government 'yan halas, suna ta aiki ba dare ba rana. Mu kuma political military na Kano, muna tabbatar muku da cewa duk wani mutum da yake tunanin za a ci zaɓe 2027 ya ƙwace, to ubansa sau ubansa a cikin jihar. In Allah ya yarda, ba ma ha'inci, ba ma cuta, ba ma walawala, dan jagoran mu bai koya mana haka ba. Shi damo ne sarkin haƙuri. Duk an ma zo za a ƙwace zaɓen a bashi, yake baya so. Kun san a 2003, bayan ya faɗi zaɓe, mai girma tsohon shugaban ƙasar Najeriya jirgi ajiya ya ta Kano. Ice wannan inconclusive ɗin a nan aka so a girgire shi. Da za a matsa masa sai an juya Kano an mai da shi gwamna ko ta halin yaya, sai ɗebi mutanensa gaba ɗaya tafi yau shekarun mu baya, ice kai aka zaɓa, na yi maka mubaya'a, saboda haka da rai ɗaya salwanta a Kano gara a yi asarar wannan kujera. Da iso ka alheri idawo 2011, Allah ya yi masa sakayya ko bai mar ba? To wannan sakayya farawa a kai 2027 za ta zama izina a Nigeria. Duk inda Kwankwaso isa ta layi, ita ce alƙiblar Najeriya da izinin Allah. Kuma jagora, ina daɗa jaddada maka amana. Waɗannan mutane da suka taho yan amana ne, masu mutunci ne, masu daraja ne. In sun ce ana yi, ana yi. In sun ce ba a yi, ba a yi. Kuma za mu flushing ko wani mutum da ya mana gaba a Kano Central gaba ɗaya da izinin Allah. Kwankwasiya, Kwankwasiya! To na gode, Allah ya daɗa haɗa kanmu, Allah kuma ya mai da kuwa gida lafiya.
Yawa, ku tafa shi tsohon political advisor An Hannu Bakwana. Yanzu za mu tafi kai tsaye ga zababben mataimakin gwamnan jihar Kano, ɗan masanin Kwankwasiya, Kwamara Aminu Abdulsalamu Gwarzo, zai dawo.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على نبي الكريم. NNPP, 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 Sabuwar Najeriya, Kwankwasiya, Kwankwasiya, amana, amana, Najeriya, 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 Kano, Kano, jajirtaccen jagora. Mai girma jajirtaccen jagoranmu, masu girma shugaban jam'iyyar NNPP na jihar Kano da sauran jami'an jam'iyya da ke wannan guri, masu girma jagorori na ƙaramar hukumar Kumbotso da ƙaramar hukumar Madobi wanda suka zo wannan guri domin rako waɗannan bayan Allah, waɗannan gigga turaku
Na siyasa na jam'iyyar APC a da wanda suka dawo cikin wannan tafiya mai albarka, suka dawo NNPP, suka dawo rundunar Kwankwasiya a tarayyar Najeriya. Muna muku barka da zuwa. Muna gode wa Allah Subhanahu wa Ta'ala mai komi mai kowa a cikin irin baiwa da ni'ima da yawa wannan jiha, ya azurta mu da jagora Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, ya azurta mu da gwamnati a jihar Kano. Muna gode muku da wannan yunkuri da kuka yi na dawowa cikin tafiya sahihiya, tafiya ta gaskiya, tafiyar amana bisa amana. Kowane yanayi yana zuwa da yadda yake. Kuna kallon yadda a wannan guri mai albarka, a wannan gida mai albarka, ake ta karɓar giggan 'yan siyasa, ko kaƙi ko kaso. Idan ka kalli Mustapha Ba Kwana, kayi kaɗan ka ce bai isa komai ba, kayi kaɗan ka ce bai isa magana a siyasar Kumbotso da jihar Kano ba. Waɗannan da suka dawo, su Alhaji Mansur da suka dawo cikin wannan tafiya, kayi kaɗan kowaye ka yi ko ta yaya ka ce waɗannan mutane ba su isa magana a siyasar Kumbotso da ma siyasar jihar Kano. Kowaye ka yi, suna 'yan kariyar nan, su Nura.